Da kyau ku sa ido akan ƴaƴanku. Ƴaƴanku ƴan mata na yin shiga ta tsiraici, ƴaƴanku ƴan mata na yin ɗinkin riga wanda sura za ta fito, shi yasa yawancin maza ke sha'awar su a waje. Kuma iyaye yana da kyau ku sa ido akan ƴaƴanku ƙanana kuma duk inda ƴarki za ta je ko ɗanki zai je namiji, tunda fyaɗen nan ba akan ƴaƴa mata ƙanana ya tsaya ba, hakan ƴaƴa maza ƙanana ana yaudarar su, ana cutar su, ana ɓata musu rayuwarsu da halittar su. Ku fito ƙuru-ƙuru, yanzu ba irin damu ne na da ba, ku gaya wa ƴaƴanku gaskiya. Mu a da iyayenmu in za su mana faɗa sai su ce karki iskanci da namiji, karki bari namiji ya iskanci da ki. A'a, yanzu ce ake karki bari gindin namiji ya shiga gindinki, karki bari namiji ya saka hannunki a cikin gindinki, karki bari namiji ya taɓa nonanki. Direct ake gaya wa yaro saboda ba su san cewa wai private part ɗinki ko kuma su san cewa wai halittar da Allah ya miki ba. Yanzu ba ɓoye ɓoye, kirikiri kake gaya wa ƴaƴanka karki bari namiji ya ɗauke ki ɗauka kan cinye ki, karki bari namiji baki kuɗi ko alawa ya gare ki. Kuma ku lura da ƴaƴanku wurin cin abincin. Ɗanki ya ci ƙoshi, kika bashi alawa ₦1, ₦2, ba zai je ya kwaɗayi na maƙota ko na wani wuri ba. Saboda ka iyaye ma kuma yana da kyau ku sa ido kan ƴaƴayenku. Ba wani ƙanin babanki ko ƙanina a amince masa, babu barin jira ƴaƴanki ki ce wai su zauna da ƙanin ubansu a gida ko ke ƙaninki a gida, babu. Duk irin wannan ma shedan na gittawa.
Za ta iya kai shida ko biyar.
Ubanka ne shida.
Biyar ko shida?
Yes, sir.
Ina jin ka. Sai me ya faru?
To, da muka je gidan sai ba kowa a gidan. Sai na shigar da ita wani ɗakin abokina. Sai na kwantar da ita. Sai na yi amfani da ita.
Ka daɗe kana yi kenan.
Wallahi ban daɗe ba. A jiya So ɗaya ne na fara, na rantse miki da Allah, jiya ne kuma.
So na kenan? Sai me yasa ka?
Wallahi kaddara ce.
Kadara.
Shairin shi.
Ku daina wane shaidan? Ai kai ne shaidan.
Ai kai ne shaidan nan.
Yes, ma.
Wai sai a ce shaidan, wai shaidan?
Kai ne Wani shaidan?
Ina yake? Nuna man gidan, nema man gidan shaidan ka nuna mun.
Wace riga za a zo? Wace unguwa yake? Dogo ko gajere?
Ina ne gidansu ko baki ne?
Fari ne?
Ka kwatanta mini shaidan mana.
Bature ne ko
Ah, no.
Wai shaidan? Wane ne shaidan?
Waya ya maka?
Ni mo.
Kai ne shaidan ko?
Yes, ma.
Waya ya maka shaidan ne ya ce kai haka?
A'a.
To rai shi ya zo wajen ka ya ce kai haka.
Ni ne shaɗan ɗin, ranka daɗe.
Sai ka gama sai kai mata me?
Sai ta sa kayanta muka tafi gida.
Ta sa kayanta ko ka sa mata kayanta?
Na sa mata kayanta.
Ka sai mata me?
A ba abin da na sai mata.
Ka ce mata in ta je gida ta faɗa ma uwarta?
A'a.
Me ka ce mata?
Ba abin da na ce mata.
Kuma ba ta yi kuka ba yarinyar nan?
Ta yi kuka sau ɗaya. Sai na batta.
Dole ta kuka mana.
Eh?
Da ta yi sai na batta.
Bayan ka gama abin da kake yi, ba ga jini a gabanta ba.
Ubanka ce.
Ka gaya mini abin da ka yi ba ka ba wallahi zan ci ubanka.
Wannan jini ne.
Haka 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 haka.
Ya kai?
Haka haka ne, mommy.
Da bakinka za ka faɗa.
Na yi amfani da ta yi kuka.
Ka kama bakinta ka rufe ko?
Ba rufe ba, cewa na ta shiru.
Ko kai me?
Ba abin da na ce mata, kawai sai ta shiru.
Ka ce mata kawai ta yi shiru.
Sai
Za ni gora. Za ka faɗi gaskiya yanzu nan.
Wallahi mommy.
Kai,
Me ka ce?
Ya gaskiya take da mommy. Wallahi.
Na ka bata?
Na rantse da Allah ko sisi ban bata.
Eh?
Na rantse da Allah ko sisi ban bata ba. Ko sisi ban bata ba.
Haka kai ka ƴan mutane? Ka je kai ka kashe sha'awarka da ita?
Don ubanka ba ga gidajen karuwai nan ba. Don ubanka.
Yes.
Eh? Don ubanka.
Ba ka ce kana da aiki ba? Kudin da kake samu bai ishe ka ka ɗauki karuwa ba? Sai yarinya, yarinya, yarinya ya shekara 5. Ubanka, ubanka, ubanka. Arrange this boy, let's take him to court.
Eh, muna da result.
You will rot in jail.
Of course.
Go and tell everybody that Hawa Yusuf said you will rot in jail.
Allah.
You are an idiot.
Allah ka tafi kenan. Ana ga mishi.
Ka gama kenan, you have finished yourself. Kai da kanka. Kuma har kana da wayan ka ɗauki
Zan yi. Masu yin fyaɗe wa yara ƙanana da mata, me kuke jin daɗi a ciki? Neman da za ku yi musu ta ƙarfin ƙarfi, neman da za ku yi musu ba akan hanyar halal ba, me abin jin daɗi a yin fyaɗe ta ƙarfi? Eh, to mun gano sirrin ku masu yin fyaɗe, mun gano cewar kuna yi ne da nufin yin tsafi, kuna yin wa ƴaƴa ƙanana fyaɗe ne da niyyar cewa ku yi kuɗi, bokaye sun ba ku sa'a. To Allah ya tona asirin ku. Me za ku yi da wannan kuɗi? Kuɗi na duniya, kuɗin da za ku mutu ku bar shi, kuɗi da ba na halal ba, ba zai albarka ba. Saboda haka ku kiyaye, wallahi mun saka ɗan bamu da ku. Duk mutanen da ke yin fyaɗe ƙananan yara da mata, wallahi sai inda ƙarfin ya ƙare, sai inda ƙarfin ya, za mu dinga zuba muku addu'a.
Sai kun wulaƙanta duk masu yin fyaɗe ta ƙarfi wa yara ƙanana da 'yan mata da mata. Akwai wanda man ya ce, "Be careful, be careful." Ni Saratu Gidado Daso na yi alkawari, na ɗaura ɗamara, na ɗau ɗan ba, zan yaƙi da masu yin cin zarafin yara ƙanana da mata. Na yi alkawari masu yin raping ɗin yara ƙanana da mata za mu dinga shari'a da ku. Gani a kotu, na shiga aikin lauya, na ɗau alkawari za mu yaƙi da ku gaba da gaba. Ubangiji Allah ya tsinewa duk mutumin da ke yi wa yara ƙanana fyaɗe da mata. Ya Allah, ka wulaƙanta duk mutanen da ke yi wa yara ƙanana fyaɗe da mata. Ya Allah, ina roƙonka Allah ka tona asirinsu duk inda suke, a ɓoye da fili. Allah Ubangiji ka wulaƙanta su. Ubangiji ina roƙonka Allah ka sa ba za su gama duniya lafiya ba. Duk mai wa yara ƙanana fyaɗe a ɓoye ko a fili, kuna yaudarar su da alawa, kuna yaudarar su da ba su cewar za su mutu in sun faɗa. Duk wanda ke yi wa yara ƙanana fyaɗe, Allah ka tona masa asiri.